Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani.
Kashi na 15. Tana fitowa haraba gidan ta kwaɗa wa Bala direba kira. Je ka yanzu nan ka samo min a daidaita sahu. Ba na son wanda ya sha jiki, sabo za ka samo min kuma mai kiɗa. Sannan kada ka ɗauko min dattijo, an gama, ranki ya daɗe. Ya fita da sauri. Ta koma can gefe parking space da wasu kujerun roba suke, ta zauna tare da ɗauko wayarta. Ta kira Shamsiya. To kwatanta min gurin kawai sai na wuce, na ga lokaci ya ja. A'a, ki zo gidan su amaryar. Duk muna can, sai yanzu abokan ango ma suka fara zuwa, ba a ma fara ɗaukar mutane ba tukunna. Ta jiranta babu daɗi. Ita da take da takaitaccen lokaci, idan ba a fara da wuri ba ya za ta yi? Yanzu bai fa ana farawa za ta taho ba kenan. Ranki ya daɗe, an samu. Ta miƙe ta buɗe jaka, ta ɗauko 1000 ta miƙa masa. Na gode, na gode ‘'yan lelan Alhaji. Allah ya sa ki fi haka. Har ta fita gate yana biye da ita yana mata kirari. Duk da mutane da yawa suna yi wa Aisha tambarin tana da ji da kai, amma makusantanta sun san ba haka ba ne. Dan idan jininka ya haɗu da ita to ka ji daɗi, ba ruwanta da talaucinka. Yanzu a school ɗinsu waɗanda suke tare da ita duk ta fi su, amma haka za su zauna a ita hira ana wasa da dariya. Haka ma'aikatan gidansu suna yabanta sosai ga kyauta. Ba ranar da za ta fito ta koma ba ta yi musu kyauta ko sadaka ba. Wani lokacin masu gadi take bawa ko direba, 1000 ɗaya za ta raba musu, sai masu aikinsu su ma tana yawan yi musu kyauta. Ko da haɗo kayanta masu yawa, idan masu aikinsu za su je ƙauye, ta ce ta je da su ta raba wa mabukata. A hanyarta ta zuwa makaranta almajirai maza da mata har sun gane motarta. Idan ta fito za ta ba su sadaka ko nawa ne kuwa, har zuwa suke yi su dandazo a hanyar da take wucewa. Za ta ba su ta ce su raba, haka za su bi ta da addu'a. Uwa uba a makaranta, ba wai makusanta kawai ba, har waɗanda ba sa wani hulɗa idan wani abu ya haɗo ta da su to za ta yi maka alkhairi. Kun san matsalar Aisha? Tana son fantamawa kuma burinta shine ta auri mai kuɗi. San ba ta son rayuwar talauci, sannan ba ta da yawan magana, wanda wasu sukan kalli hakan da cewa tana da jin kai. Sannan idan jininka bai haɗu da ita ba, to ko kallo baka ishe ta ba, sai ko muguwar shiga, wanda za mu iya cewa laifin mahaifinta ne wanda yake biye mata, wato duk abin da take so yana son sa. Anti Fati kam da Aisha dama can jininsu bai taɓa haɗuwa ba. Akwai wani zuwan da ta taɓa yi gidan da daddare tare da mijinta, da yake abokin Alhaji Aliyu ne. Yaran gidan aka dinga zuwa ana gaida ita, amma Aisha ta zo ta wuce ta, ƙala bata ce mata ba. Wannan abu ya mata ciwo, sannan tana ganin yanayin shigarta. Sannan duk yawancin zuwanta gidan da daddare suke zuwa da mijinta. Ba ta samun ta sai a ce wai ta je dinner, wannan shine ya ƙara mata tsanar yarinyar. Ita ma Aishan yanayin da ta ga Anti Fatin bai yi mata ba, don ko da ta gaishe ta sai ta amsa mata a daƙile, sai take share ta idan sun haɗu. A ce wata ai ita babu abin da suka haɗa da ita, Ahmad ne ɗan uwansu. Da kwatancen da Shamsiya ta yi mata ta isa gidan, ta tarar da motocin ɗaukar mutane jingim. Gabanta ya faɗi sanda ta hangi motarta. Kai da duk biki ɗaya suka zo da Ahmad. Bata ƙara tabbatarwa ba sai da ta gan shi tsaye da abokinsa, da gani shine angon, dan kaya ma iri ɗaya suka saka. Ta ji babu daɗi a ranta. Gashi ta sako mayafinta a jaka za ta saka ta cire na jikinta. Ba damar yin hakan kenan. Sannan ta san muddin za shi dinner ba zai taɓa bari ta yi rawa ba. Ta tuna da abin da ya mata a ƙauye. Idan ya mata haka a nan ai ya jisga ta kenan. Ta ja dogon tsaki. Da ta san bikin ɗaya ne da bata zo ba, dan ta san ba zai taɓa barinta ta sake ba. Aisha, ta ji an kira ta, ko bata jiyo ba ta san Ahmad ne. Ya ƙaraso gurin ta shi da angon, ta ɗansa kiranta tana murmushi, "Sannunku." Sannan Aisha, ta ji angon ya faɗa. Ashe ya gaya miki bikin? A'a, ba shi ya gaya min ba, ƙawata ce ta gayyato ni. Kin san Maryam kenan? Tambayar ta ishe ta, sai kawai ta ce eh. Wani ne ya kira shi sai ya tafi, Ahmad ya matso dab da ita. Baba ya san zaki zo na? Ta yi masa banza, don so take yi su yi faɗa ya fita daga sabgarta, don ta samu ta sake. Wayarsa ta yi ringing ya zaro ta daga cikin aljihunsa, lambar Daddy ya gani ya ɗaga da sauri. Bayan ya gaida shi ya ce ka kira uwata ka je inda za su yi dinner, ka je ka ɗauko ta. Kada ta gota ƙarfe 9. Ita ma na gaya mata. Baba muna tare ai, ashe duk biki ɗaya ne, ni abokin ango ne, ita kuma ta fito ɓangaren amarya. To alhamdulillah, ka kula min da ita, sannan idan an tashi sai ka dawo da ita gida. Tunda kuna tare babu damuwa, ka bari sai an tashi kawai, sai ka dawo min da ita. Amma ka sa ido a kanta, okay? To baba, babu damuwa. Duk abin da suke faɗi tana jin su, da yake yana dab da ita. Irin wannan waya ce wadda ba speaker aka sa ba, amma idan kana dab da mutum kana jin abin da ake faɗa. Ta ji daɗi da abinta ya ce su bari har a tashi, amma ta ji babu daɗi da ya ce ya sa mata ido. Ta san Ahmad da shishigi, ko da ba a ce masa ya sa mata ido ba zai saka mata, balle kuma har ya samu umarni, duk sai ta ji bikin ya fita daga ranta. Mu je na kai ku ko? Ko da yake ni amarya zan ɗauka. Ni fa dinner ta fita daga raina. Yana murmushi yake faɗin na san dalili, Dan kin gani kin san ba zan bar ki abin da kike so ba ko? Ta ƙara ɗaure fuska. Wallahi da ina gidan ma ba za ki zo ba. Sai na san yadda zan yi na hana baba ya bar ki fitowa. Ta turo baki, dama na san kai da Hajiya ba kwa sona. Mu ne masu son ki, dan muna guje miki abin da ke har yanzu ba ki hango shi. A'a wallahi daɗi ya fi sona, dan shi yake yin abin da nake so. Yayi murmushi, a ransa ya ce idan bai yi wasa ba ko wata rana sai yayi da na sani. Shamsiya ce ta fito tare da amarya da ango. Ya buɗe musu bayan mota, amarya da ango suka shiga. Har lokacin Aisha na tsaye, sai ta bashi tausayi. Mu je ‘yar ƙanwata, ba zan takura miki ba, amma ba na son rawa. Ta harare shi, a ranta ta ce menene amfanin zuwa in dai ba zan yi rawa ba. Shamsiya ta ce shiga mana mu je Aisha. A ranta babu daɗi ta buɗe ta shiga gaba. Shamsiya ta shiga gefen amarya. Motarsa ta ɗaga, dama yawancin motocin duk sun yi gaba. A ƙofar event ɗin yayi parking. Yanda ta ji kiɗa na tashi, tuni ta ji kamar ta shige da gudu. Ango da amarya sun shige ciki, ita kuma tana zaune. A ransa yana faɗin ina ma ta ce ta fasa ya mai da ita gida. Idanunsa a ƙofar event ɗin, maza da mata sai nuna pass ɗinsu suke suna shigewa. Ya daure ya ce mu je ko? Ta buɗe jakarta ta ɗauko bandar ɗin 'yan ɗari ɗari, wanda ta ɗauko a ɗakin daɗi, ta miƙa masa ɗaya. Ya dubi kuɗin sannan ya kalle ta, me zan yi da shi? Kai liƙi mana. Allah ya sawwaƙe. Baki ji irin abin da malamai suke faɗa akan liƙi ba? Da hannunki zaki tsinci abinki a wuta. Ta taɓe baki tare da juyar da kanta. Ya ci gaba da faɗin. Da wani mabukaci kika samu kika bawa sadaka da kin samu lada. Amma to ya kai me ya kawo ka dan na san baka zuwa dinner ai. Tabbas bana zuwa dinner, wannan ma dan na musti ne. Duk da haka dai ban so zuwa ba. Sai da ya nuna min rashin jin daɗinsa sannan na haƙura na zo. Saboda kamar yadda ya ce ba shi da wani abokin da ya wuce ni, musamman ya mana kaya iri ɗaya saboda wannan ranar. Idan na ki zuwa ba zai ji daɗi ba. To kin ji dalili na. Amma ni bana zuwa duk wani taron da zai haɗa maza da mata. Ta kau da kanta tare da taɓe baki. A ranta ta ce gaskiya da sauranka. Sannan baka waye ba. Kamar ya san tunanin da take ya ce, na san zaki ce ban waye ba ko? To ni a gani na wannan shine wayewa. Ka tsare dokar Allah. Duk abin da ka san haramun ne ka guje masa, wannan shine wayewa. Amma fa a gurina, ban san irin taku wayewar ba. Ta juyo tana duban sa. Kana so ka ce zuwa nan gurin haramun ne? Sosai kuwa. Ya zama haramun ta hanya biyu zuwa uku. Kin ga ko rawa a lokacin biki a addinance ba haramun ba ne, dan an ce a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ma an yi. Duk da wasu malaman sun ce banda kiɗa rawa da waƙa ake yi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana ba. Idan za ku yi taron ku iya mata zalla ku yi rawa da kiɗan ku babu laifi. Amma wannan dina ki duba ki ga yadda gardawa maza ke ta nuna fas suna wucewa. Sannan ga ku mata, wasu ma babu mayafi, wasu mayafan naku su da babu duk ɗaya. Duk da cewar yau na ga kin sa mayafin mutunci. A ranta ta ce ba dan kai ba ai da tuni na canza tunda na riga ma na taho da shi. Mace ta shiga ta yi ta rawa tana karkaɗa jikinta maza na kallo. Dan Allah ko ba a ce miki haramun ba ne aikin san bai dace ba. Ta ce ya isa akara makallahu. Ni dai zan shiga, da ma kai zaman ka a mota tunda baka zuwa irin wannan gurin. Yayi murmushi. Idan ba shiga ba Musti ba zai ji daɗi ba. Sannan zan shiga ko dan saboda ke. Dan ba zan taɓa zuba miki idanu ki rashin mutunci ba. Ta ƙara ɗaure fuska. Wallahi babu ruwanka da ni. Ya sa dariya. Kina ji dai baba ya ce na sa miki ido. Amma ai bai ce ka hana ni rawa ba. Suka fito ta rufe mota sannan suka doshi gurin. Dan kiɗa ne ke ta tashi daga ciki. Yana gaba a high table gefen ango, inda ita take zaune a gaba-gaba dan Shamsiya ta tarar mata guri a gaba. Ta zauna idanunta na kan Ahmad tana ta miƙa masa harara. Ya ganta sarai sai dai kawai ya sakar mata murmushi. Can MC ya ce ƙawayen amarya su fito. Tuni su ma suka soma ɗoruwa, ta kai dubanta inda yake. Gashi ta kasa tashi. Kiɗa ke tashi jikinta har rawa yake yi. Gashi an saka waƙar da take so. Ta soma rausayawa daga zaune duk yana kallonta. Ango ya ɗan sunkuyo yana masa magana a kunne. Mutuniyarka ba za ta shiga rawa ba ne? Na ga tana yi daga zaune. Ni na hana ta. Baka kyauta ba. Dan Allah ka barta ta yi. Ka duba fa ka ga yadda idan maza ke kan matan nan. Haka ita ma idan ta shiga za su zuba mata namujiya, ni ba zan iya gani ba. Sama da awa ɗaya ana ta cashewa. Ango ya yanka kek ya sa wa amarya a baki, ita ma haka. Ana ta tafa musu. Tana zaune cikin takaici, ba wai tsoron Ahmad ne ya hana ta shiga rawar ba. Tsoro take kada ya zo ya jiska ta a cikin mutane, musamman waɗanda suke ganin girmanta. Dan akwai 'yan ajinsu da yawa wanda Khalifa ya gayyato, wato ƙanin ango. Idan ya jisga ta a gabansu ba za ta ji daɗi ba. Wannan take tsoro, da tuni ta shige filin rawar. Bayan ango da amarya sun je sun zauna, aka saka waƙar da ta fi so. Tuni 'yan mata aka shiga ana ta rawa, ta miƙe ta ɓalle jakarta, ta ciro bandar ɗin 'yan ɗari ɗari ta nufi gurin rawar. Idanta akan Ahmad, shi ma ita yake kallo, ta so yi musu liƙi. Tuni MC ya so yi mata kirari, hakan ya sa ta watsar da sauran, ta ƙara buɗe jakarta ta ɗauko wani bandar ɗin.
Ta soma liƙawa, duk yana kallonta. Sannan ta dawo ta zauna, sai tsima take yi. Yau ita ce a gurin dinner kuma bata yi rawa ba. Tuni ta miƙe ta shiga fagen rawar. ‘Yan ajin suka so mai mata ihun sai babbar yarinya, wasu suka shigo suna mata liƙi. Idan Ahmad akan taransa yayi mugun ɓaci, da sauri ya miƙe cikin zafin nama ya nufi gurin. Ango na ganin shi ya riko shi da sauri, ya dawo da shi mazauninsa. Me haka Ahmad, ka ƙyale ta mana. Tunda fa aka shiga rawar nan sau ɗaya ta taka, ka rabu da ita mana. Baka ganin yadda maza ke mata liƙi? Na gani, dan Allah shade. Iya liƙin ne kawai tunda ba taɓa ta zasi ba. Kana gani dai ‘yan matan nan ta fi su shigar mutunci, ga mayafinta da girma sannan yana da kauri. Da kai ya ishe shi. To ni bari na fita tunda ka hana ni yin abin da ya dace. Wallahi ba zan iya kallon wannan abin ba. Dan samari ne ke mata liƙi. Duk da suna da yawa masu rawar, amma ita suka fi yawa. Da hannu ango ya fito, MC ya ce rawar ta isa haka. Sannan aka ce kowa ya fita, aka ce ango da amarya su shigo, suka tashi suka je. Ango na ɗan rausaya tare da amaryarsa, ta kuma fitowa. Yanzu bata ma kalli inda yake ba ballantana ta yi wata fargaba. Haka ta dinga zuba musu kuɗi. Ana kallanta, duk gurin babu wanda ya zuba kuɗi kamar ita. Dan sai da kuɗin da dadinta ya bata suka ƙare, ta ƙara da nata take cikin jakarta. Dole MC ya tambayi sunanta. Shamsiya ta sanar da shi, ta sha kirari, duk da bata ƙara rawa ba, amma Ahmad ya ƙunsa. Karfe 10 aka tashi daga dinar, ya fito sai cika yake yana batsewa. Kamar yadda suka zo haka suka dawo, gidan su amarya suka fara zuwa aka sauke ta tare da su Shamsiya, dan a gidan za ta kwana, sannan suka taho gidan su Musti ya sauke ango. Har zai tashi mota ya kira shi, dan Allah ka saki ranka. Tunda muka taho ka ƙi kai magana sai wani shiga kake kana batsewa. Ya ƙara ɗaure fuska, bar na kawai Musti, ya wuce gurin motar. Sai da suka taho hanya daga ita sai shi ya fara faɗin. Kin zuba kuɗi ya fi 50,000. Wani yana can bai ci abinci ba da yunwa zai kwana. Kin zo kina, ta ɗaga masa hannu. Bana so ka ce za ka mun faɗa, don kai ba ubana ba ne. An yi miki, da yake ba kya son gaskiya ko? Eh, bana so. Amma ubana shine ya bani kuɗin ya ce na yi liƙi. Ai ya san da mabukatan ya bani. Na sha gaya maka ka daina shiga shirgina. Ba zan daina ba, gaskiya ce dole na gaya miki. Suna tafi suna ta faman cacar baki, ta faɗa ya faɗa. Can ya ce ki rufe min baki ko na kifa miki mari. Duk da ta tsorata kuma ta san zai iya marin nata, amma sai ta ce kamaruwa. Wallahi ran da hannunka ya taɓa fuskata zaka san wa kamara. Ya gama hasala, ya samu guri yayi fakin. Bar na mare ki in ga me zai faru. Zuwa yanzu ta gama tsorata sai ta yi shiru. Idanunsa a kanta, ya ce ki sake yin magana ki gani wallahi sai na kwakkwaɗa miki mari. In ga me zai faru. Ta yi shiru kamar ruwa ya cinye ta. Au, ashe tsiwar taki ta ƙarya ce. Da ki yi magana mana. Duk da a hasale yake ya so ya yi dariya yadda ta nutsu. Ya gama karantar ta, san ba ta son abin da zai taɓa lafiyar jikinta. Kusan minti 5 suna tsaye, amma ƙala bata ce ba. Shi kuwa sai faman kumfar baki yake yi. Tana jin sa, da kansa ya tashi mota suka taho. Can ya lura kamar tana share hawaye, sai kuma ta bashi tausayi. Yana son Aisha, san baya son ɓacin ranta. Amma ya lura ita sai ana zare mata ido. Idan ya mata lagwalagwa za ta rena shi ne, shi yasa yake mata zafi-zafi. Ganin hakan yasa yayi shiru. Lokaci-lokaci yana kallon ta tana share hawaye. Sai da suka isa gida ta riƙe ƙofar za ta buɗe ta ji ta a kulle. Ta dube shi, shi ma idonsa yana kanta. Ta kau da kanta, dan ba ta jurar kallonsa. Buɗe min zan fita. Har lokacin idanunsa na kanta. Ta ba shi tausayi don har idanta sun yi ja. Ki yi haƙuri, ya faɗa a sanyaye. Ni ka buɗe min kawai na fita. Sai kin ce min kin haƙura. Ta yi masa banza. Ganin ba ta da niyyar yin magana sai ya buɗe. A tare suka fito suka nufi cikin gidan. Iyayenta na zaune a falon. Tana shiga ta faɗa kan daɗi ta sa kuka. Hajiya kuwa hararta take yi. Shi kam ya zuba mata ido cikin fargaba abin da baban zai yi masa saboda lokaci guda ya ɗaure fuskarsa. Uwata, me ya faru? Sanar da ni. Da hannu take nuna Ahmad tana kuka, kamar wata ƙaramar yarinya. Ya dube shi fuska a ɗaure, me kai mata? Ni ba abin da na yi mata. Ƙarya yake yi daɗi. Shi ne ya dinga min faɗa har yana cewa wai zai mare ni. Gaba ɗaya daɗin ya gama fusata. Zai yi magana Hajiya ta ce, ya miki faɗa. Ni na san haka nan ba zai miki faɗa ba, sai idan kin yi ba daidai ba. Sannan daɗin ki ne ya ce ya sa miki ido. To ya ga kin yi kuskure ai dole ya miki magana. Kuka ta ƙara sakawa. Ya rungume ta a jikinsa yana faɗin ya isa uwata, daina kukan. To ke me kika yi masa? Wai daga na yi rawa kuma na yi liƙi. Sai ya ɗansa kiransa yana murmushi. Ahmad ko kwanaki na gaya maka, uwata lokacinta ne. A barta ta yi, wata rana ko da kuɗi aka ce ta yi ba za ta yi ba. Sannan nawa take da za a dinga yi mata faɗa. In dai dan rawa ne ko liƙi kada ka ƙara mata magana kaji, dan Allah. Tashi ki je ki wanka ki kwanta. Ko za ki ci abinci? A'a, na ci abinci a can. To tashi ki je ki huta. Ta miƙe ta shige ɗaki.
Dadin ma tashi ya wuce ɗakinsa, ransa babu daɗi. Da kallo suka bi shi, Hajiya ta ce, "Ni wannan soyayya da Alhaji yake nuna wa yarinyar nan ta daina bani haushi, tsoro kuma abin yake bani. Yau kukan nan da take yi da ni ce salarsa da na sha faɗa. Kai ma dan kawai ƙaunar da yake maka ne yasa ya ƙyale ka, da kuma ganin baka taɓa ta. Ina tausaya mijin da ya auri Aisha, dan na san ko hararar ta yi sai ta kira dadinta ta gaya masa." Ahmad ya yi murmushi, ya ce, "To ai gajiya za ta yi ko kuma shi ya gaji. Ba mai gajiya, dan idan ita ba za ta gaji da kawo ƙara ba, shi ma ba zai gaji da ɗaukar mataki ba. Dan akan Aisha ɓatawa yake yi da kowa. Ni na haife ta, amma sau nawa yana ɓata min rai akan ta." Ya miƙe yana faɗin, "Allah ya kyauta, bar na tafi, dare yana yi. Ko a sako maka abinci ne? Kin manta daga gurin dinner muke? Ai ka san wani baya cin abinci a gurin taro." "A'a, alhamdulillah na ƙoshi, sai da safe." Ita ma ta miƙe tana faɗin, "To asuba ta gari." A ɗakin Alhaji ta iske shi, yana zaune har lokacin fuskarsa a turɓune. Ta zauna kusa da shi. "Ina fatan kin sanar da Ahmad kada ya ƙara dukar min ya." Cikin mamaki ta dube shi. "Me yasa kai baka gaya masa ba? Sannan ka san baka so ya mata faɗa ka ce ya sa mata ido?" Ya juya a fusace. "Dan na ce ya sa mata ido shikenan sai ya sa ta kuka? To ni bana so. Ai da ka gaya masa ba ni zaka gaya wa ba." Ta kau da kanta. "Da kunya dai ka yi wa Ahmad faɗa akan yarka. Dan shi ma ɗanka ne. Sannan idan yana ganin bai isa da ita ba, ai ba zai faɗa mata ba idan ya ga ta yi ba daidai ba. To ya ishe ni haka." Ta miƙe ta bar masa ɗakin. Dan tun da aka taɓa ‘yar lelansa ya dinga mita kenan. Wanka ta fara yi sannan ta yi shirin kwanciya. Wayarta ta ji tana ringing. Namba Uncle Nura ta gani, ta ɗaga suka gaisa. Duk damuwar da take ranta haka ya dinga sa ta dariya har ta ware. Hira suka yi har kusan ƙarfe 12 na dare, inda ya sanar da ita zai zo washe gari, ta ce Allah ya kai mu. Kasancewar bai shigo gidan da wuri ba, ya sa ya ji gidan tsit, kowa ya kwanta. Ya san anta har yanzu fushi take yi da shi, da tuni ta kira shi. Washe garin ɗaurin aure ya fito cikin shirinsa. Shadda ce a jikinsa fara, duk da ba wani tsada gare ta ba, ta masa kyau. Ita ma anko ce shi da ango. Ya yi kyau sosai. A falo ya tarar da anti da mijinta, ta dube shi tana murmushi. "Sai dai a ta zuwa ɗaurin auren wasu, an ƙi a yi zuciya a yi aure." Yana murmushi ya ce, "An ta aure lokaci ne, idan lokaci ya yi za a yi." Alhaji Ya'u ya ce, "Gaskiya ne Ahmad, shi dama aure kamar layin markaɗe ne, duk sanda ya zo kanka sai an yi maka." Ya zauna a gefe ta sako masa breakfast, yana karyawa suna hira, yawanci shi da Alhaji suke hirar. Can ya kalli agogo ya miƙe da sauri, "Na kusa makara, ƙarfe 11 za a ɗaura auren." Ya fice da sauri. Bayan an gama ɗaurin aure suka wuce reception tare da sauran abokanansu, a nan aka ci aka sha. Ƙarfe 4 suka je ɗaukar amarya. Shamsiya ta gane shi. Da motar wani takwaransa suka dinga ɗibar mutane zuwa gidan amarya. Daga ƙarshe suka ɗauki amaryar. Shi dama baya zuwa siyan baki. Sauran abokansa sun sani. Bayan magariba da kaɗan suka neme shi suka rasa. Gidan Baba Ƙarami ya dosa don tun da ya zo bai ga ƙannansa ba. Ta ci uwar kwalliya don taron baƙonta, wato Uncle Nura. Ta fito da ɗan yalolan mayafinta. Uwarta ta dube ta, ta ɗaure fuska. "Koma ki canza mayafi. Kin sa matsatsen kayan da maimakon ki sako hijabi ko kuma mayafi mai kauri, kin wani saka wani yalolan mayafi." Ta ɗaure fuska. Daddy da ke jin ya ce, "Ke je ki. Na ga ba fita za su yi ba, sannan shi zai aure ta." Idan Hajiya a kansa. "Ya kai kasan shi zai aure ta? Har yau fa bai tura iyayen nasa ba." Aisha ta ce, "Ya ce bayan sallah zai turo fa." "Ke rufe min baki, ko da ke nake magana." Ta fice da sauri don ta taro shi. Daidai sanda Ahmad ya shigo gidan, daga nesa ya hango ta. Ta yi bala'in yi masa kyau, amma tana yafa da ɗan yalolan mayafin da baya son ta da shi. A ransa ya ce, ina za ta je ta ci wannan kwalliyar haka, dan bai lura da motar Uncle da ke fake a space ɗin ba. Ita ma ta ga shigowarsa, ya mata kyau sosai. A ranta ta ce, namiji har namiji, sai dai ba za ka same shi da ko 5,000 a aljihunsa ba. Ta taɓe baki, da a ce zai yi kuɗi da an yi haɗaɗɗen gaye. Ganin tana murmushi ya ɗauka shi ta dosa, sai ya ga ta wuce gurin wata mota, ya bi ta da ido. Sanda Uncle Nura ya fito, fuskarsa ɗauke da murmushi, yana faɗin, "Ran gimbiya ya daɗe." Tuna Ahmad ya so magani dishi-dishi. Wato zance ta fito kenan, ya faɗi a ransa. Bai gama mamaki ba sai da ya bi bayan ta ya ga sun nufi falon baƙi. Ji yake ya kasa tsayuwa, ya ƙarasa kan bencin mai gadi ya zauna. Duk da haka ya kasa ɗauke kansa daga gare su. Aisha ita ce macen da yake tsananin kishinta, amma bai taɓa jin kishi irin na yau ba. Yana kallon sa suka shige falon. Ya dawo da dubansa kan mota da ya ga saurayin ya fito daga ciki. Ya tuna da maganar Musti, Aisha ba za ta taɓa son ka ba. Ba dan ba ta son ka ba, sai dan baka da kuɗi. Ya yadda, dan wannan motar sama ta haura miliyan 20. Ta yaya za ta so shi? Shi da ko tayar keke ba shi da ita. Ya dafe kansa, ransa babu daɗi. Wato soyayya ma dai sai kana da kuɗi za a yi da kai. Malam Idi ya nufo shi yana faɗin, "Amadu, lafiya kuwa?" Ya dan ƙaƙalo murmushi ya ce, "Kaina ke ɗan mun ciwo."
Allah ya sawaƙe, da ka je gida ka sha magani ka kwanta, ƙila ya daina. Haka zan yi, amma bari na je na ga Saratu. Ya miƙe yana tangaɗi sai ka ce mashayi, ya wuce part ɗin da suke. Yana tafe yana wayoyin ɓangaren da suka shiga.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.